Za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuwa mun riga mun shigo da bakonmu, Ambasada Dr. Abba Sharif Madu, mataimakin shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya, wato Rebuild Arewa Initiative for Development kenan a turance, da za mu duba zaman da gwamnonin Arewa suka yi a jihar Kaduna. Amma kafin nan za mu duba abubuwan da suka biyo bayan ambaliyar ruwa da aka samu a birnin Maiduguri na jihar Borno. Ambasada Dr. Abba Sharif, muna maka barkar shigo a cikin filin.
Salamu alaikum.
To ambasada, kafin mu shiga cikin wannan batu, za mu zo mu so, tun da kai dan Maiduguri ne kuma ka ziyarci wannan gari, biliyoyin nerori da ake ta tarawa don ba da gudunmawa ga wanda ibtila'in ambaliyar ruwa shafa a jihar Borno, wani tsari aka yi na rarraba su, kuma ya abin yake zuwa yanzu? Waɗanda suka yi alƙawalin za su ba da wannan kuɗaɗe, shin sun ba da ne ko abin har yanzu yana nan alƙawali? Idan an ba da kuma, ya zuwa yanzu me aka yi da kuɗin?
Assalamu alaikum. To a tambayanka, a yanayin abubuwan da aka tara a Maiduguri ma wannan ambaliya da ta zo. Ba zai yi ci gaba ɗaya sun kawo ba, akwai wanda ba su kawo ba har yanzu, ana jiran su kawo.
Har yanzu ba su ba da ba.
Har yanzu ba su ba da ba.
Amma iya bibiya da kake, za a iya cewa kila ko kashi 60 waɗanda suka yi alƙawalin sun ba da kuɗin, yanzu kuɗin sun shiga hannun gwamnatin jihar Borno?
Eh to.
Ko ana jira?
Ana jira, amma kuma ya shiga insha Allah. A da 50% ne kamar ya shiga.
Kashi 50 waɗanda suka yi alƙawari.
Eh, kuma abin da yake faruwa a kwamitin da gwamna ya nada su yi wannan aiki a Borno. Wannan kwamitin nan tun da suka fara aiki, duk inda ruwan nan ya shafa suna zuwa gida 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 su dubi gidan ya yake, su tambaye mai gida me ya lalace a gidan shi, me ya ɓaci a gidan. Suna rubutawa, suna karɓa account number, suna karɓar number mai shi, za su doki wajen a hoto. Suka zagaya gaba da suka zo suka gama. A yanzu da nake gaya maka, duk wanda wannan abin ya shafe shi, a yanzu an fara ba da tallafi da abin da aka tara. Har yanzu ana kan yi, ba gama ba. Idan ka zo da ka duba tun da aka fara wannan abin har yanzu ba abin da ka sake jiya nan, kamar ba ma abin da ya faru, domin kwamitin suna aikin su a yanda ya kamata. Ba maganan a zabi wani a bar wani, ana buyan sako-sako ne ake bi. Yau a doki wannan anguwan a gama, gobe a doki wannan anguwan a gama, gobe a doki wannan anguwan a gama, haka ake yi har yau daga safe har zuwa dare ana wannan abin. Mutane da yawa da suna cewa wannan abin ya same su, da na shiga Maiduguri na mutane da yawa suna cewa wannan abin yana samun su daidai da abin da aka samu. Amma abin da nake son gaya maka, tallafi da mutane suka bayar, kullum muna magana cewa gwamnati ya kamata ta sa na saman ita ma ta yi taimako da ya kamata mutane su samu taimako. Ga abin da nake so ka gane, shi arzikin kasa da gane na kowa da kowa ne. Ba magana akan cewa duk abin da mutum ya kawo taimako da shi za a yi amfani. Gwamnatin ya kamata ta tashi ta saya akan abin da aka kawo kuduri zuwa National Assembly da suka ce ba zai yiwu ba, ko? Ya kamata ta ce a duba.
Na tallafin biliyan 300 da aka nema.
Biliyan 300 da aka nema. Ai biliyan 300 da aka nema shi ma ai ba zai gyara gidajen mutane gaba ɗaya ba. Amma ya kamata gwamnati ta ba da wannan nan a taimaka jama'a.
To kamar ita gwamnatin jiha, me kake ganin ta yi, tunda ita ma tana samun kaso duk wata kuma tana da kuɗi a gwamnatin jiha?
To ai abin da nake son gaya maka, dama abin da aka samu na tallafi ba abin da zai yi, dole gwamnatin Borno sai ta sa kuɗin ta ciki.
To ita gwamnatin jihar Borno ta hiddo kuɗin nata ko ta ce za ta hiddo ko ba ina abin?
Ai fidowan shi ne sa aka fara. Idan babu fidowa ba zai ma fara ba, dan bai inda zai kai.
Kana ganin ka gamsu da shi yadda shi Baba Gana Umara Zulum Yake fuskanta wannan matsala ta masu
Na gamsu da shi 100%, 100%.
Kuma ka shiga cikin gari ka ji abin da mutane ke faɗi?
Na shiga gari, na san kuma abin da mutane suke cewa.
Matakan da aka ɗauka na tallafa ma wannan mutane, ba wani abin da zaka ce ba ka amince da shi ba?
A ni ba abin da ban amince da shi, komai na amince da shi. Ni dai yanzu abin da nake roƙa da gwamnatin saman ta bara taimako da za a yi ma wannan abubuwa na. Abin da ke so ka gane, tallafin da ake kaiwa kowane wata zuwa garin, ko ba ka ba, akwai ayyukan da yasa ake turawa yi wancan nan ai a cikin tafiya ne Allah ya kawo. Ba zai yiwu ka bar wannan aikin da kake ka ɗauki wannan kuɗi kuma ka kashe wancan ba. Dole ne za ka yi rabi da rabi ko kuma 60 kashi 40. Amma idan ka ci gaba da kuɗin nan na state da yake zuwa nan ka ɗauki ka tura wannan, ina maganar ma'aikata, ina maganar makarantu, ina maganar asibiti? Kaga ba zai yiwu ba. Dole ne sai dai wani abu ne zai ɗauka a ciki a tallafa wannan abun da ake din. Amma a gaskiya a zaman mu na a yanzu a Najeriya, yanayin da muke tafiya a yanzu, ya kamata shugaban kasa ya ɗauki taimako, tallafi mai kyau ya ba Borno da za a hada wannan abu a raba mutane.
To su 'yan majalisa da suka fito, ko da a ce na yankin arewa maso gabas ko na Maiduguri, me ya hana su yi tsaye su samu a samu wannan tallafin da aka
To akwai abin da nake son gaya maka, idan ka zo magana Hausa mutum 360 ne, namu mutum 10 ne. Idan ka zo kan maganar sanato mutum 109 ne, namu guda uku ne. Ai an je an yi magana sun shiru da wannan magana yawan.
Amma kamar manyan 'yan majalisa irin su Aliyu Betara, wanda duka an san su ga kasa, su kaɗai ba su isa su yi magana ba a ce an
To abin da ke faruwa, za su yi magana, amma ba dole ba ne a ɗauka. Amma ai dukkan su sun yi taimako da aljihunsu fiye da nake zato. Yanzu kamar mai zaɓi Betara kake magana, ya ba da miliyan 100 bacin taimako da ya ba mutanen da ya sani. Mutane da dama rebo nan suna ba da taimako har yanzu, wallahi tallahi suna zuwa Maiduguri su yi abin da ya kamata. Amma abin da ke so ka gane, su fa da su da gwamnan gaba da ba abin da sun yi sasi ko vice president bai sai ya komai ba, shi ma yana yi da
aljihun shi.
Ba Kashim Shettima yana yi aljihun shi, amma ba zai yi ba sai an hada na gwamnatin. Domin abin da yake faruwa da shi rep ɗin da House Assembly ɗin, ka gane ko, da senator da shi gwamnan, wallahi tausayin su nake ji. Domin abin da yake faruwa, mutum sama da miliyan da ya samu wannan abin. Ai na gaya maka kowa kawa, ko da abin da ake ce ana magana an samu tallafi tallafi tallafi, wallahi bai kai biliyan 20 ba. Idan biliyan 20 ba za ka ba mutum 20,000 ne, naira 100,000 miliyan na ɗaya.
Amma kamar yan biliyan 300, inda a ce an samu nasara da ta rage wani abu.
Da ta rage wani abu, amma ba abin da aka samu. Ka duba irin kuɗin mu da ba ta da daraja. Yau idan zaka sa siminti buhu ɗaya naira 9,000 da wani abu.
Buhu ɗaya.
Buhu ɗaya. Buhu nawa zai gyara maka gida? Ba zai yi gwamnati Borno ya biya kowa buƙata, kowa hankali shi ya kwanta ba. Iyakaci dai kowa abin da za mu yi addu'a, Allah ya sa duk wanda Allah ya kawo hanyar da shi mai gidan da Allah zai taimaka mashi ya gyara gidan shi. Amma idan maganar tallafin nan ne, a gaskiya iyakaci dai ya yi haƙuri da abin da ya samu, amma ba abin da zai yi wa mutane.
Tallafin nan ba zai gyara mai gidan shi ba, zai riƙe shi ba.
Abin da nake son gaya maka fa, abin da nake son gaya maka, idan gaba ɗaya ne mutanen da wannan abin ya shafe su, in za a yi musu wannan abin da aka samu, wallahi wani bai wuce kuɗin da zai ci abinci na kwana 2 ko 3 ba.
In za a ci a sharin formula kowa a lissa.
Kowa a lissa ba a ba duk wanne wannan abin ya shafe shi, abun ba inda zai kai.
To ambassador, mu je ga batun yadda muka ga shi kakakin majalisar dokoki na jihar Borno ya fito ya koka cewa rayuwar mataimakin shugaban ƙasa na cikin hatsari. Ya cancanta shi ma a so mai sabon jirgi wanda zai ringa hawa. Hakan ya biyo bayan tafiyar da ya ƙasar Amurka, wanda idan ya dawo kuma zai je yankin na Pacific na Samoa, inda zai wakilci shugaban ƙasa. Jirgin shi ya samu matsala, sai dai ya hau na 'yan kasuwa ya dawo gida. Kana ganin a daidai wannan lokaci ya kamata a ce gwamnatin Najeriya, kamar yadda za a ce shugaba Tinubu kila ya ware naira biliyan 150 ya so sabon jirgi, shi ma mataimakin shugaban ƙasa a ce mai sabon jirgin?
To ai abin da nake so ka gane, kakakin majalisar na Maiduguri da ya magana, na Borno da ya magana, gaskiya ne ya faɗa.
Honorable Abdulkarim Lawan.
Honorable Abdulkarim, magana shi gaskiya ne. Abin da nake son gaya maka, ai tun lokacin da za a saya jirgin nan, ai na su biyu ake magana.
Da na shugaban ƙasa da na mataimakin shugaban ƙasa.
Aka saya na shugaban ƙasa, ba saya na muka. Kuma abin da nake so ka gane, na farko ya faru, na biyu ya sake faruwa. Ha, yanzu kai a tunaninka ba abun kunya ba ne a ce da mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya ne ya hau jirgin da ba na gwamnati ba a kashi Najeriya, sauran abun ma bai je ya halarta ba.
na Najeriya
Me kake tunani haka?
Najeriya muna cikin
Kana nufin kada a kalli shi mataimakin shugaban ƙasa shi kaɗai.
Ba ma shi kadai za a duba ba, matsayin Najeriya za a duba. Ai abin da nake so ka gane, idan ka zo maganar tattalin arzikin ƙasar nan, a duniya za mu zo biyar ko na shida. Ai abun kunya ne ma duniya ma ta san cewa ga abin da yake tafiya. Kamar maganar shi din. A yanzu maganar Najeriya muke yi. Najeriya tana da ƙarfin da ko jirage nawa ne za su siya, mutanen mu su tafi hankali su a kwance. Ai maganar jirgin sama ake, ai ba gado bace ko ba mota bane. Ai jirgin sama kamar makara ce yake, domin shi idan ya lalace a sama ba inda za ka yi fakin a gyara.
Sai dai ya rikito kawai.
Sai ya rikito kawai, ya an kashe mutane kenan. Yanzu a Afirka nan, ka je ƙasashe da a cikin Afirka nan, wallahi akwai wanda suke da jirgin gwamnatin su 200 da 300 irin su Ethiopia su abin nan. Afirka ne gaba da ba su ba kai mu ba. A ce a Najeriya ne yanzu jirgin da zai doki mataimakin shugaban kasa Yana lalacewa, an yi na farko, an yi na biyu.
yana lalacewa. To amma kamar irin su Peter Obi ya bayyana cewar wannan magana san ba abin ɗauka bace, magana ita kakakin majalisar dokoki na jihar Borno, cewa lokaci yayi da ya kamata a sai mataimakin shugaban kasa sabon jirgi, in aka yi la'akari da irin kamar matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke ciki, bai kamata a ce an sake ɗiba wasu sabbin kuɗi ba, sai dai ko a nemi cikin gidajen shugaban kasa ko a gyara mai wani, ko kuma ta yadda bata zama dole a yi ta ba, ko kuma sabon jirgin da shugaban kasa ke hawa su ringa zai wakilce shi in shi yana nan gida shi ma ya amfani da sabon jirgin.
A to abin da nake so ka gane, maganar Peter Obi, idan da a ce shine yake wannan matsayin ma da surun shi ya wuce wannan.
Shi Peter Obi.
Idan Peter Obi ne da surun, a yanzu wanda ya faru abin ka taba ji ya magana? Na tabbata in Peter Obi ne da surutun shi ma ya wuce hakan.
Da zai ce kila bai ƙara fita sai an bashi wani.
To abin da ke so ka gane, shi ai mataimakin shi wakiltar shugaban kasa ne yake duk inda zai tafi. Kuma dole ne ya tafi. Tunda shi ba zai tafi ba, idan wannan jirgin ba lafiya, me yasa ba za a bashi nashi ya tafi da shi ba? Tunda wakiltar shugaban ƙasar ne zai yi.
Kuma ƙasa ake ma wakil.
Kuma ƙasa ake wa aikin. Saboda haka maganar Peter Obi wannan interest ne kawai. A duk da halin da ake ciki a Najeriya, da muhimmancin halin da ake ciki, akwai abubuwan da ake yi wanda ya wuce mana jirgin aiki.
Ya wuce kuɗin jirgin.
Ya wuce ma kuɗin jirgin, akwai abubuwan da yawa da ake yi wanda ya wuce ma kuɗin jirgin. Idan zai yiwu mutanen Najeriya, an san cewa ana cikin masi, ana cikin matsala, amma rai ko nawa ne ne ya kamata a tashi a kai a saya. Kuma abin da ke son gaya maka, matsayin Najeriya da ake magana a yanzu, ka je dai wani country dai ka je ka sauka jirgin je Najeriya, a ce jirgin ne ya lalace, a nemi wani jirgin, ba abin kunya ba ne a kasan? Kamar maganar shi mataimakin.
A kalli kasan.
A duki ƙasar Najeriya da kanta. Duk inda za ka yi yawa a duniya, idan ka je ka sauka ka shiga, in ka ce kai mutumin Najeriya ne, kowa yana kallon ka, ana tunanin cewa kana cikin wadata.
Kai mai kuɗi ne.
Kai mai kuɗi ne.
To amma wani abun ban mamaki, me yasa lokacin da aka amince da wannan kuɗin na sayo jirgi, cikin daftarin guda biyu ne jirgin, da na shugaban kasa da na mataimaki. Amma me yasa shi shugaban kasa ya sauna shi kadai ya manta da mataimaki?
To abin da yasa ka san ba ka san sirrin abun ba. Ko kuɗin ne ba samu a lokacin gaba ɗaya? A'a, ko an samu ne mutanen Najeriya sun fara surutu akan nashi, shi yasa ya riƙe wannan nan daga ba za a siyo, amma dai ya kamata a siyo.
Da a ce an so guda biyun tun lokacin.
Da tun lokacin ya kamata an siyo guda biyun. Rashin siyan shi ne ya kawo maganan wannan nan. Abin da son gaya maka kaji.
To amma shi me yasa shi mataimakin shugaban kasa ya shiru da bakin shi ba mu ji?
A to me zai magana? Kace mataimaki.
Mai wakiltar shugaban kasa.
Eh, to shugaban kasa yana nan yana raye. Ya san kuma abin da yake faruwa. Ai shi ne ya kamata ya yi magana, ba shi mataimakin ba. Sai ya ce ba zai yi ba? Ai ba zai yi ba. Abin da nake son gaya maka, a shi mataimaki da kana ganin nan, wallahi tallahi yana da biyayya kuma yana da haƙuri.
Shi Shatima.
Shi Kashim Shettima. Ba zai yi ya buɗe bakin shi ya dinga surutu mutane suna cewa abin da nake son gaya maka wani abu guda ɗaya. Ai ma problem na mutane na arewa. A yanzu wanda a ce ya kirje magana za a mayar da abu wani abu daban ne.
A ce kan shi yake ma.
Amma kan shi yake, amma da ya shiru ya zo na ko ba ba, ai kowa ba wanda yake magana. Amma mutanen arewa gaba ɗaya muna state 19, muna da manyan arewa nan gaba ɗaya, ba wanda zai fito a fita fita ya fita, waye ne arewa ya fita ya yi magana? A ce duk arewan nan, duk manyan da muke da su a arewan nan, ba wanda zai fito ya ce wannan abu ya kamata a yi.
Ya cancanci a sayi wa mataimakin shugaban.
Saboda Allah, duk manyan mun nan ba wanda idan za ka ba
shi kamar da shi kakakin majalisar dokoki na jihar Borno ya magana, Ya kamata a ce sauran 'yan Najeriya ma sun yi magana.
Ya kamata. Ya kamata mutane mu na arewa gaba ɗaya su tashi su yi magana, domin abin da yake faru yau, manyan da muke da shi a arewa, duk wanda ka mazo wannan sirrin za su riƙe.
Ba sai shi.
Kuma idan hakan ya faru da su, ba su girma ba. Yanzu ba abun kunya ba ne a ce state member speaker na House Assembly na Borno ne ya fita ya magana akan cewa ya kamata a yi wannan abu? Ba wanda ya san wani ko guda da nan sani. Ba ma wanda ya fito ya ce wannan abin da wannan daɗin babu.
A goyi bayan wannan magana.
Amma to me yasa mu mutanen arewa mu ya mu muke kashe kanmu? Mu a kullum muna tunanin cewa idan ba mu ba ne kar wani yayi.
A dai shiru.
Ai shiru. Mulki ai na Allah ne, shi yake ba kowa. Amma idan aka zo maganar arewa, ba wane ba wane, gaba da ya kamata a ce yau manyan da muke da shi a arewa a Najeriya, wallahi ba wanda yake da shi. Ai kullum muna gaya maka, muna da tsofaffin shugaban kasa ya kai uku ko huɗu, muna da manyan jiran soja 100 ko sama da 100, muna da gwamnonin da suka yi suka sauka sama da iyaka. Amma a ce irin wannan abin ya faru, ba dai wanda zai buɗe baki ya ce ya kamata a yi wannan abin. Kuma abin da ke son gaya maka, su mutanen da suke neman shugaban kasa a arewa ko mataimakin shugaban kasa a arewa da wanda suna nan suna jiran next su saya su nemi wani abu, suna tunanin cewa idan su ne suka zama wannan abu zai faru da su ba, ko sai sun jira lokacin da su suka shiga abin ya faru da su tukuna za su yi rubutu.
2020.
Duk abin da zaka so wa kanka, ka so wa dan wanka.
Amma ambasada, daidai kafin mu shiga wani maudu'in, akwai tambayar da kila zan wakilci al'ummar Najeriya in yi maka.
Eh.
Wasu na ganin cewa shi mataimakin shugaban kasa ya cika yin shiru, bai yin magana, a'a ya zama dan amshin shata, ko a ce shin za a ce biyayya ce ta miyawa saboda kila yana so ko shugaba ya amince da shi ya bashi takara in ya gama, ko dai me yasa mutane ke kallon kaman ya zama dan amshin shata a tafiya bai yin wani da
Ha, to abin da nake so in gaya maka ya tawa, maganan da kake so shi vice president ko kuma ya buɗe baki ya magana, me zai ce?
matsayin shi na mataimaki.
Me zai ce? Muna da majalisu ɓangare biyu, muna da elders a arewa nan gaba ɗaya, muna da manyan da aka san wane ne manyan arewa nan gaba ɗaya. Zaman da nake yi ba daɗi, abin da ake yi ba daɗi, abin da zai yi cewa kenan da zai yi daɗi da ba zai yi daɗi ba, manyan sun sani. Mai kyau ko ba kyau, manyan sun sani. Gaba ɗaya mutanen arewa nan sun yi shiru, sun zo na shi me zai ce? Yanzu misali zan baka guda ɗaya. A zaman kan nan ka ce kakakin Maiduguri ya fita ya magana kan cewa ya kamata a saya mishi jirgi. Bai kamata hakan ba. Ga mun mutum guda ɗaya ya ce abin da wannan dan talikin ya faɗa gaskiya ne. To shi ma in ya fita ya magana sai dai zagi zai sha.
Gaskiya ko ɗaya ba mai goyon bayan shi.
Babu. Saboda haka gwanda ya shiru ya zauna abin shi. Sai mu bar wa Allah. Allah shi ne zai yi komai.
To ambasada, daga bari mu je ga wannan gagarumin zama da gwamnonin Arewa suka yi a jihar Kaduna, wanda a ɗaukar mataki an iya cewa shine irin shi na farko da za a ce gwamnonin Arewa sun tashi sun yi ma yankin aiki.
Eh.
Ko da dai da wasu abin da bai ba, amma dai a aikace wannan za a iya ce shine irin su na farko. Me yasa gwamnoni suka haɗu ɗin nan da sauran sarakuna baki ɗaya suka ce duk tsare-tsaren da shugaban ƙasa Tinubu ke yi ba wanda suka taɓa magana kai, amma wannan na tsarin karɓar haraji da ya kawo na kowane kamfani ya biya haraji a jihar da yake, sun taru sun ce ba su yadda ba. An zo kuma a jiya shi mataimakin shugaban ƙasa ya ƙara jagorantar zama na majalisar tattalin arziki da gwamnonin kuma sun ce ba su yarda da wannan ƙuduri ba. Har ma dai in kawo ƙarshe waɗannan ana cewa shugaban ƙasar ma na shirin ya janye wannan ƙuduri. Me yasa gwamnonin Arewa suka ɗau wannan mataki irinsa na farko?
A to abin da nake son ka gane, ai sun yi hankali ko sun fara hankali?
Za a ce sun fara kenan za a ce.
Sun fara yin hankali ne gwamnoni arewa. Idan ka zo na ka duba, muna da jihohi 19 a arewa. Harajin inda ake samu a arewa gaba ɗaya, 19 gaba ɗaya, Lagos kadai tana samu. Ai wannan hikima ce.
Duka jihohin Arewa harajin da za su ansa.
Za su ansa. Lagos ɗaya ta fi su. Ai wannan hikima ne kawai.
Na shi shugaban ƙasa.
Hikima ne. Ai yanzu idan ka zo na ka duba shi harajin da kanshi nan, ai ɓangaren su ya fi yawa. Ha, yanzu bari tambaye ka wani abu guda ɗaya. Yanzu ɓangaren mu na mutanen da ba su samu kwanciyar hankali ba, harajin ta za ka cire?
Wa ke iya biyan harajin?
Wa yake biya harajin? Mutum da abin da zai ce ma babu.
Wa ke samun kuɗin da har zai iya?
A arewa wannan ka gaya min kamfanin da take aiki a yanzu za ta ce haraji.
Irin su kamar Borno, irin su Borno, kamar kai ka bar ma ka je ma nan Kaduna. Kaduna ma dai ka zo.
Ƙarshe kenan.
Karshe kenan. Yanzu Kaduna menene na haraji da za a cire wanda zai yi wa mutane amfani guda ɗaya? Gaya mun. Wallahi da ba su yarda ba su yi daidai wallahi. Dama wannan hikima ne kawai. Amma kuma na fi so mutane mu ya kamata su gane. Gwamnoni da suka fita suka ce wannan abun ba su yarda ba da sarakuna. A wannan tafiya ma ai akwai gyara sosai. Gaskiya su ne ba yarda ba. Amma su ya su mu ya kamata su gyara tafiyan.
Kamar da me da me kace akwai gyara sosai?
Gyara da nake so ka gane maganan arewa wannan. A ce tun da muka ake matsala da ake cikin nan, a ce sai yau tukuna suka fito suna maganan cewa ba sa son harajin. Ba
Hamma suna masa shagube ko dan za su samu ko kuɗi za su ragu a lalitarsu.
A'a, ba ma wannan ba. Abin da ya kamata ta tashi su yi yanzu, abin da suka yi, mutane suna ce sun yi abin kirki akan wannan nan. To ya wayansu abubuwan yake?
Ya man fetur?
Ya magana man fetur? Ya magana abinci? Yanzu shinkafa ne buhu ya kai 100,000 da wani abu.
An ce a Gombe har 160,000 wai na 50 kg.
To idan haka ne, duk kuɗin da ka kara na ma'aikata ba zai sami shinkafa buhu ɗaya ba.
A ko rabi ma to ba zai siya.
Misali ne, kare-karen ai ba shi ne abun ba, a gyara abin, tattalin arzikin ya sauko, kayan abincin ya sauko, mutane su samu abin da za su ci.
A daina karya darajar naira.
Darajar naira kan takari sosai yayi, wallahi takari sosai. Gwamnonin da sarakuna da manyan mu na arewa ya kamata su tashi su tsaya a gyara wannan tafiyar nan. Idan ba haka ana cikin wahala wallahi.
To amma wannan ba manuniya bace wajen su ne, ya kamata a ce yankin arewa yana da kamfanoni, saboda kila yanzu aka fara ko in yanzu ba amince ba za a iya kawo wani wanda zai sa executive order, tunda shugaban kasa in ya ga dama yana da order shi ta order ta kowa ƙarfi ya ce ya kaddamar da abin da ya ga dama. Me yasa arewa ba kamfanoni?
A to abin da ke faruwa rashin wuta.
Ba a ba mu wutar lantarki ba kuma ba kamfanoni yanzu shi kenan.
Eh, kuma rashin damar ba mutanen mu ba. Yanzu za ka yi kamfanin mayi sai an baka dama.
Wajen neman lasisi kawai.
Wajen neman lasisi da wajen taimakon gwamnati da shi dalan nan. Yanzu dala nawa ne? Ya kai 1,700.
Har da wani abu sai.
Har da wani ba sama. Menene za ka je ka siyo ka kawo wanda har ka kara riban ka siyar, mutane su samu abin da za su ci? Wallahi ba zai yi ba. Ai sadan kayan da ake magana, maganan dalan ce. Domin abin da yake faruwa, mu mun ba dalan ƙarfi ne fiye da kike da fiye da kuɗin mu. Yanzu akwai inda za ka je, wallahi idan ba kuɗin kasan su ba, dalan ma ba ta amfani. Domin ka je nan kamar ma France, in ka kai musu dala wallahi ba sa karɓa.
Kuma ga su abokan juna ne.
Ka suna abokan juna ne. Daga ka je ko hotel za ka biya ɗakin ka, wallahi ba sa karɓa.
Da Amerika da
Ba su ce maka no no no, ba za su karɓa ba. Amma mu dalan nan in muka gan shi kamar littafi ne a wajen mu, muna ganin darajar sosai. Ba ka gani duk dalan da yake yawa a Najeriya, dalan da yake yawa a Najeriya kwandati ba ta yi.
An ce ko Amerika babu ruwan cash da ke da kwai na dala.
Babu kwandati ba ta yi. Na gaya maka dalan da muke aiki da shi a Najeriya, mu yi wani akwai aljihun ka duba wani kwandati ba ta yi. Yanzu da kuɗin Najeriya, sabon kuɗin da ya fita nan yanzu a kasuwa za ka gaji wani ya ci kuye, an kama shi da soltep, an yi ban ba arzikin mu daraja ba.
Ya ci kwikwiye. Amma kuɗin dala ba inda za ka ga ko ta yage guda ɗaya ba.
Ni ban taba gani ba, balle a sa soltep. Dama ba ta ma datti, domin idan ma za a sace aljihun kasa ake sawa, ba a je mishi a saba inda kura zai taba shi.
Saboda martabar dalar da aka yi.
Saboda martabar dalar da muka yi.
Amma yanzu ga kamar Faransa, saboda tana da yanci ma kuma abokan juna ne da Faransa da Amerika.
Tun saboda Allah kam, ai yanzu idan ka je ko Nijar wannan, ai kuɗin su yana da daraja sosai. Yanzu ai ko kuɗin su ne ka kawo nan, idan suka zo da kuɗin su suka canja a nan, za su samu yawan kuɗi kuma su saka musu tafi.
Sai ka samu
Kuma idan suka je can, wallahi riba suke ci sosai. Manyan mu na arewa ya kamata su ba kuɗin mu daraja.
To ambassador, maganar wutar lantarki, bayan duk da dai wannan zaman da suka ce ba su yarda da wannan kuduri ba, amma kafin nan me yasa kake ganin shi shugaba Tinubu ya ce to yanzu ya gamsu, yana shirye-shiryen ya janye wannan kuduri, bayan da kuma mai magana da yawan shi Bayo Onanuga ya zo ya ce ai kudurin bai zo don ya cuci arewacin Najeriya ba, ba a zo don a yi ma arewacin Najeriya wata mugunta ba ko wani abu? Amma kuma yanzu haka sahiyar nan sun ce shugaban ƙasar na shirin ya ce wannan kuduri a dawo da shi.
A'a, to dan me dama aka kawo?
Don ci gaban a yi reforming, sake jaddada yanayin fasalin abu ya inganta, ya zo daidai da zamani.
Ta ina aka kawo?
Shi kudirin ta yadda za a ce yanzu kama a ce ne a jihata ta Katsina an yi kamfani ne yake hidda hayaki, duk wani gurɓataccen bakin mai ne yake hidda, yana hana mutane su yi bacci, yana ƙara da to kaga aka biya harajin aka ba gwamnatin jihar Katsina ta anshi wannan kuɗi, za ta yi aikace aikace da wannan kuɗi.
Eh.
Kila inda suke fama da matsalar hayaki a je a masa gidaje, kila masu ke ko a ba su wutar lantarki ya zama ko da yaushe suna iya kwana cikin ɗaki su sa AC da sauransu. Ai hikima kenan, in kamfani na jiha yana ruɗa ku ba ku bacci, ya biya ku a ɓangaren nan compensation, ramuwa. Shine hikimar da irin wannan harajin kamfanin da ke da kai su biya inda suke.
To akwai abin da ke kamfanin da ke Najeriya arewa gaba ɗaya, ko kamfanin ba ma wanda take hayakin ai.
Ba kamfanin ma da ke hana mutane.
Yake ma hayaki ya gaji antenna na non ne kawai. MTN da Etisalat da Zain da wani abu su ne kawai ya zo a arewan gaba ɗaya. Wani kamfani ne a arewan da za ta damu mutane wanda aka karɓa haraji a biya mutane? Ai babu.
Ba kamfanin da ke gurɓata muhalli a arewa.
Babu, ina yake?
Wanda za a ce ko da yaushe yana aiki.
In dai aka ba da wannan dama sai dai koma wajen su.
To amma wannan ba hikima ba ke kenan, saboda in ƙasa tun ga inda kamfani ke cutarwa, ga inda yake hidda hayaki, ga inda yake hidda sound ɗin ƙara, kai ka san ƙarar janareto ma kawai da take. Amma a yanayin tsarin sai a ci to duka a sa kuɗin na gwamnatin tarayyar Najeriya sai a raba ga ƙasar baki ɗaya. Ba ka gani kamar an cuci ɓangaren da ke da kamfanonin?
Ha, to ai yanzu ba wurin da yake da kamfanonin, ai su suna karɓan taxin, ba ba sa karɓa ba.
Su ma da kwai nasu.
Su ma yana kwai nasu, suna karɓa.
Amma da su ake a ƙara inganta shi ya ƙara
Ta ina za har yanzu su za a kara kenan. Mu a yi mana kamfanonukan da munin zai mana hakan mana.
Wato in za a haka a bari sai an yi balance kenan, an kawo ta lantarki arewa.
An kawo wutar lantarki arewa, kamfanonin sun fara aiki. Tukunna a nan ina aka yi zai yi daidai. Amma mu da babu da komai, babu da abin da ke tafiya. Yanzu misali yau kwana nawa ba wuta a arewa?
To ambassador, tun da mun zo nan, kai dama daga Maiduguri, an ce tun sadda aka fara Boko Haram rabon da Maiduguri da wutan NEPA kenan. Sai dai aka yi mata ko wata cibiya ko su kuma na harkar sola baki ɗaya. To yanzu ma da shi ministan wutar lantarkin ya fara magana arewa duka kowace jiha za a je a kafa mata cibiya ta sola wanda za a ringa tara hasken rana ya ba da wutan NEPA ko da an samu matsala. Kaɗan ba mu labari tun da matsalar wutar Maiduguri da irin yadda abin ya sauya kamanceceniya, a ce 'yan bindiga kila sun yanke layin wutar lantarki na NEPA, shi yasa duka arewa aka yi sati 2 ɗif ana cikin ɗif ba wuta. Ya abin yake?
A to abin da ke so ka gane, Maiduguri ana ce ba wutan, da ana cikin ba wutan ai NNPC gidan mai sun je sun yi hanyar wuta da mutane sun samu fara samun wuta.
Amma kuma daga baba an ce an kai mata hari ba.
A'a, kam oyi ta NNPC?
Hanyar layin wutar da an ce an ƙara kai.
Amma an sake jarawa.
Yanzu ana samun wutar NEPA.
Ana samun wuta. Ana samun wuta Maiduguri. Ko da gaba da ba wannan ba ne a Maiduguri dai kam. Irin su jere lakal gaban da ke zagaye da wannan ana samun wuta sosai yanzu. Magana NNPC ai sun yi abin da ake ba da wuta yanzu. Su kadai ma suna ba da wutan. Kuma neman ma ana samun kadan kadan.
Amma wutar ta NEPA ce ko wata cibiya ce aka yi ake ba da hasken wutar?
A wata cibiya ne na NNPC suka yi musamman nasu. Su ma suna ba da wutan.
Ba ainihin NEPA ba ce ta ƙasa baki ɗaya.
Eh to ai NEPA ma tana bayarwa, su ma suna bayarwa.
Su ma suna ba da.
Eh. Abin da ke tafiya kenan.
To yanzu wannan ya ka kwatanta wannan sati 2 da aka yi ba wutar NEPA, ina gizo ke sa kai?
Eh to ai kwana sati 2 da ba wutar na an shiga matsala fiye da ke tunani. Matsalan da aka shiga kamar maganar arewa, duk inda ba su da kamfani ai suna ba wuta abin da ke kara sai ya kaci gidansu kenan kawai dawo. Tunda baka da kamfanin da take tallafa maka wani abu, da ke sarrafa da wani abu da za ka samu saukin abin, iyakaci dama gidanka ne ko kuma hanka da za ka sa ko kuma firiji da za ka sa a ciki, shine in babu kuma zai dame ka. Amma an samu matsala sosai fiye da ke tunani. Domin abin da ke son gaya maka kaji, to akwai gidaje da ya kamata ana kunna janareto. Idan ka ji maganar gas yanzu 800,000, idan ka ce za ka yi amfani da fetur 2,200, 3,300, kaka akwai wahala. To mutum da ya rasa abin da zai ci.
Janareto da ya kona lita guda 1,300.
1,300, lita uku, 3,900, kuɗin shinkafan kenan kwano. Mutum yana neman abinci, gashi rashin wutan. Rashin wutan kuma majo abin da ke kawowa rashin ruwa.
Ba ruwan ma da za a sha an ba wutar lantarki.
Kaga ba a birni ba maganar rijiya, mutum ya je ɗibi ruwa a rijiya. Sai dai borehole ko kuma na gwamnati kan waƙa ba, amma to ba wutan.
To shi ma in ba wutan ina za a Ko gwamnatin ba ta iya tara janareto yanzu?
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ina za ta ba da narzo mako ina? Ba zai yiwu ba wallahi. Abin da nake son gaya maka, ruwa
An kai ga ruwan sha ma sai da ya gagara.
Ya gagara.
Wani ya ce a Kano jarka har 250.
To dole ne. Abin da ke son gaya maka yanzu, misali idan za ka tara borehole naka, sai ka sa janareto, da janareto za ka tayar. A tafi ko baka za ka sa lita 10, 12,000. To nawa za ka sayar da ruwan? Yanzu kullum a gidanka misali ruwan ma siya kake yi, kai da kana da borehole din. Me yasa kana siya? Sai ka siya mai na 10,000 ko 20,000 tukunna ya baka mai ruwa a gidanka. Yanzu abin da muke tafiya da shi a Najeriya, komai sai muke yi.
A taƙaice dai ɗan ƙasa ba inda yake samun tallafi.
Babu.
An cire tallafin NEPA, an cire tallafin lantarki, an cire tallafin man fetur.
Har na abinci an cire tallafin.
An cire tallafin.
Har na abinci ma an cire.
Magani ma bai da tallafi.
Ba abin da yake da tallafi. Sai dai mu ce kawai Allah ya rufa asiri, Allah ya taimaka. Allah shi kadai ne mai gyara wannan abun, ba mutum ba.
To ambassador, zaman da gwamnonin arewa suka yi, sun ce mafita daga cikin mafita akwai dole sai an zo an bunƙasa harkar noma dai da aka bari. Dole sai an bunƙasa harkar noma, sannan an bunƙasa ma textile namu, masaku da ake da su na yin suturu da sauransu. Sai an zo yanzu sutura ba ta sayuwa ga ɗan Najeriya. Shadda da irin yadi da sauransu sun riga sun yi ɗan karen tsada. Sun ce dole sai an zo an bunƙasa harkar noma, an dawo da masana'antu, yana ci da akwai abubuwa da yawa. Kafin mu je gaba, ta ya kake ganin gwamnonin arewa da gaske suke yi za su iya dawo da harkar noma kuma a ce an dawo da masaku da muke da su a Najeriya?
A to abin da nake so in gaya maka yatawa, idan gwamnoni suna so da gaske ne a yi wannan abun, za su yi.
Har yanzu.
Har yanzu idan suna da niyan da gaske za su yi, za su yi. Idan ka je kowane jiha, suna da kamfani na gwamnati na state din biyar, shida, bakwai, wani har 10 da ba su aiki yanzu. Ya kamata a gyara su su fara aiki da abin da ake samu. Kai da kake jihan, kai gwamnan, ya kamata ka gyara kasanka da farko. Yanzu misali idan ka je Borno, akwai ma'aikatan gwamnati irin su Nitel Factory, akwai inda ya kamata da da ba sa aiki, a yanzu an fara gyara su, an fara doka ma'aikata suna aiki a wannan wajajen. Kaga idan abu yanzu gaba ɗaya na Borno idan aka gyara aka gama su, mun samu abin da har za mu je kasan waje mu sayar. Da kowane gwamna zai saya ya yi irin wannan abin, wala za a samu raguwan abubuwa da yawa. Yanzu misali ka je Kano, ai muna da textile da yawa Kano.
Waɗanda duk sun ma sun an rufe su.
An rufe su. A kowanne suka zo suka yi textile nasu na zani zani da suke yi, an rufe da yawa.
Atamfofi.
Wallahi suna nan da yawa. Yanzu da a ce za a gyara.
To amma ambassador, in an ce za a gyara textile, ba sai an noma auduga ba, sai an yi noma, sai an dawo da abubuwan da za a iya sarrafa noman yanzu ya yake arewa.
To abin da nake son gaya maka, noman akwai inda ya kamata su yi noman ana yi, akwai kuma inda ya kamata a yi noman ba za a samu noman ba saboda rashin tsaro. Na farko abin da za a yi, zaman lafiya shine farko.
Sai an dawo da an kawo da matsalar tsaro kenan.
Matsalar tsaro. Idan aka kawo da matsalar tsaron nan, wallahi noman nan yanzu ai ba ma wanda ya yi sai ya fito ya ce ni na fi ƙarfin noma. Lokacin da kasan tana zaman lafiya, ai noman ne ta riƙe Najeriya. Kamu mu samu su mai da wani abu, ai noman muke yi. Da kuɗin noman ne muka yi wani rijiyoyin muka tura su gaba da yayi. Amma a yanzu sai muka doki noman muka bar shi a gefe, muna gani kamar mun waye. Kuma abin ne kamar wannan ba wani abu ba, demokradiyya ne. Demokradiyya ne ya kama wannan abin.
Ita ta sa maka dogara kan man fetur.
Kawai muna tunanin cewa mu dai kawai mun yi siyasa, gwamnati mu ta hau, saboda haka ba sai mun sha wahala ba. Muna buƙatar kawai a ba mu kwangila ne.
Kowa ya kwance shi gida.
Kowa ya kwance shi gida.
Mun zama masu arziki ke.
Eh, idan sallah ya zo a raba muku raguna, idan abin da ya zo, azumi ya zo, a raba muku su shinkafa, su abin su suga.
Ba ma wanda zai tashi je ci zai noman. Shawarar da zan ba mutanenmu na arewa, wallahi mu bar maganan cewa a demokradiyyar nan
Yanzu dai man fetur ma ya je ƙarshe daɗa.
ya je ƙarshe.
Tunda kuɗin ba su riƙe ƙasai.
Kudin ba zai riƙe kasan ba. Ni dai shawarar zan ba mutane mu akan cewa
Kuɗin man da ake biyan tallafi yanzu ba a iya biyan tallafi.
ba za a iya biya ba. Ta ina za a biya? Ta ina za a biya?
Hatta magani an ce za a cire mai, za a ƙara mai VAT.
To
Kawo kuɗin man fetur ba su yi.
ha to mutane mu ya kamata su yi hankali ne. Maganan neman kwangila ne ko kuma maganan ni zan zo na sai wani ya yi min abu, wallahi talla ba shi ba ne. Mun fita nan wannan. Idan kana da sana'anka kanka da kake yi, babban ma zai shawanka. Amma kai kullum kana tunanin cewa za ka je gidan babba ne, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Duk abin da zai baka ai zai gaji.
Shi ma yanzu abin da za a bashi bai isa shi.
Ba ya san shi. A yanzu gwamnoni idan suna so maganar noman da kansu, wallahi za a gyara.
In sun kawo abubuwan noma.
In suka kawo abubuwan noman, yanzu abin da nake so in gaya maka, abubuwan noma wanda suka kawo din ma ai mutanen sun karɓa suna sayarwa ne.
Ba noman ake yi ba.
Ba noma ake ba. Ai masalan abin kenan. A yanzu abin da ake samu na noma kadan kadan nan in aka raba mutane, kuma ana raba ma 'yan siyasa in wanmu ne, mu ake rabawa, mu ba aikin za mu yi ba, sayarwa muke yi. To yaushe za ka san cewa gwamnonin suna kawo ko ba sa kawowa?
Ka ci man fetur ɗin da ya shagwaba mutane kenan.
Shago ba kowa yi.
Kowa ya tara janareto ya kwance shi gida.
Ya kwanciya shi a gida, hankali shi a kwance.
Yanzu kuma man janareton bai sauwa, shinkafa ba ta sauwa.
To duka abin da muka shigo kenan. Sai da mu ce Allah kiyaye.
To ambasada, sun yi batun maganar masarautun gargajiya wanda duk wanda ka ɗauko kowace matsala tana da sarƙaƙiya.
Eh.
Sun ce sun gane cewa dole zaman lafiya bai iya tabbata sai da shugabannin masarautun gargajiya. Da haka yanzu gwamnonin ma na Najeriya baki ɗaya sun fara shiri wayya za a yi su samar da wata hanya da za a ce an ƙirƙiro su ma yanzu an ba su masarautun gargajiya, an ba su dama, an ba su iko da hukunci na gwamnati, su ma su ringa yin wani abin da ya dace.
To
Ta ina ya ka kalli lamarin?
abin da nake so ka gane, masarautan gargajiyar nan ai su ne makamin talakoki yana hannunsu, su suke kusa da talakokin. Ya aka yi darajarsu ya zama babu? Ina jin gwamnati Obasanjo ne ko?
Daga lokacin shi ne.
Daga lokacin ne ya saukar da darajarsu gaba ɗaya zuwa ƙarƙashin lakar gaban chairman. A ce mutum da sarki
Sarki na yanka.
na yanka dai sarki da zai irinsu da Kur'ani da yake tare da talakoki a kasa, kamar rashin an da lakal gaman na chairman. Obasanjo ya riga ya wuce lokacin shi, a yanzu ya kamata a gyara. Mai yiwuwa shi ma interest ne ya sai a gyara. Kasan shi a siyasa idan ana tunanin cewa ka ba su ƙarfi, suna da ta cewa idan ba a aiki ba za su siyasa gaya talakokin nasu cewa kar ku yi wannan abin. Shi abin da ake tsoro, shi yasa ba san ba su ƙarfi ba, aka rage ƙarfin nasu.
Ka ce wani rufe bakin nasu da aka yi don koda sun ga gaskiya shi suru da bakin.
To ai ba su da makarfin. Ha yanzu muna lakal gaba 27. A ce sarki dai iri na kamar na Borno, duk girman shi ne yana ƙarƙashin chairman da lakal government.
Yana a ka'ida ma in zai ce unguwa sai ya gaya ma ciyaman.
To a ka'ida ma, to me yayi darajar abin? Ban ga darajar abin ba. Ya kamata gwamnoninmu da manyanmu na arewa da 'yan majalisu ya kamata su tace su ya darajar nan ya kamata a ba su.
Ko da dai a ce sarki na ƙarƙashin wani bai wuce gwamna ba a ce dai.
Ya kamata ba. Yana ƙarƙashin gwamna wallahi.
Duk yadda demokuraɗiyya ta lalace
Duk yadda demokradiyyar ta lalace ya kamata yana ƙarƙashin gwamna. A jere sarki.
daga gwamna ba mai iya tsawa, ba mai iya tanka maka.
Ya kamata. Saboda haka duk kuskuren da aka samu za su ce kai saya za a ji. In aka ba su wannan darajar abin zai kyau. Amma wannan darajar in ba ba su ba zai kyau ba.
Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da ambasada Dr. Abba Sharif, mataimakin shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya, da muka duba zaman da gwamnonin arewa suka yi a jihar Kaduna da kin amincewa da ƙudurin da ma ƙudurin shugaban ƙasa ke shirin janyewa. Yanzu ko kafin shirin ci gaba, ku dakace mu buɗe layukan wayar mu kuma ku shigo cikin filin ku ba da gudunmuwa.
Madalla, barkamar dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kuma kai tsaye mun riga mu buɗe layukan wayar mu domin kuwa mu je gare ku. Ga kira na farko ya shigo a cikin filin. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Gatawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri.
Barka da wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Ina ma babanka barka da zuwa wannan gida mai albarka, kana tare da Habu Oga ne mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
Habu Oga mai kantin sauƙi daga Dabai ta jihar Katsina, me zaka ce a cikin shirin?
To masha Allah, watakan wannan taron gwamnoni da aka yi a nan jihar Kaduna. Watakan taro ne dai na tsintsiya dunkule, amma ba ta iya shara ga baki ɗayanta.
A'a, Habu Oga.
Taron
Habu Oga.
Na'am, Iyatawa.
Na ɗauka za ka ce taron tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya, ga yanzu zaman da suka yi yau yau ɗan yanzu. Habu Oga.
A'a, ba taron tsintsiya ba ne maɗaurin ki ɗaya, saboda waɗannan gwamnonin, kana jina ko Iyatawa? Watakan su ba ka tsaya ka duba digadigansu a cikin jihohinsu gabaki ɗaya. Ai waɗannan gwamnonin ba su da bakin magana da za su zo su yi ma shugaban ƙasa, su zo su ce mishi wasu na mishi yaɗa. Ai shugaban ƙasa ya gabaki ɗayansu ya riga ya gama sai ya su gabaki ɗaya. Saboda duk kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take ba su, kuɗaɗen me suke yi a jihohinsu da kuɗin? Wannan a cikin gwamnonin da dukkan su da suka yi wannan taron, wannan project ne suka yi ma talakawansu a jihar su wanda za a ce gashi an shimfiɗa talaka na amfana da shi? Wannan gwamna ne a arewacin Najeriya baki ɗayan su?
Habu Oga.
Saboda su matsalar na ya tawa.
Ba gani tun da ba su yi ba, kuma ga an kawo wani ƙuduri da ake ganin kamar zai ƙara danne mu yanzu, kuma sun ce ba su yadda ba, kuma har an yi nasara. Kila yanzu za a ce ko sun ɗau layi.
To wani abu ne aka kawo shi ne bayan ga shugaban ƙasa fada shi ta ce duk watan duniyan nan a ranar man fetur tana ba kowace ƙaramar hukuma a Najeriya naira biliyan 5. Naira biliyan 5, in dai gwamna ba mai albazaranci ba ne, insha Allah ya ɗauki naira biliyan 5 a jiha shi, kowace jiha ce, ko jihar Lagos ce. To insha Allah rabbi sai an san abin da aka yi, kuma talakawan ko da jihar Lagos ne a Kano tunda ne ƙarshen da yawa ko, to sai an ga abin da za a zo a yi. Balantana a cikin jihar ta Katsina ko cikin jihar Zamfara a kashe naira biliyan 5 ta hanyar da ta dace. To amma wannan gwamnonin gabaki ɗayansu sun kwashe wa'annan kuɗaɗen, kuma ana ba su wannan kuɗaɗen, amma sun tsaya sun yi shiru. Kuma wannan kuɗin shugaban ƙasa ya ce kuɗaɗe ne na jin kai na ainihin rarar man fetur ɗin da kuɗaɗen da aka samu.
Habu Oga. Za ka ce su ma gwamnonin da kenan mai dokar bacci ne kenan.
Na'am iya tawa. Ai mai dokar bacci ne ya fice da gangare, ba su da bakin, ba su da asin da su iya gaya ma shugaban ƙasa, saboda ya san ya ba su kuɗaɗe, kuɗaɗen me suka yi a jihohinsu? Yanzu ka nuna min menene aka yi a Zamfara ko a jihar Sokoto ko a jihar ta Katsina, menene aka yi wanda za ce ga talaka shi ke amfana da wannan gwamnatin? Ba su. Saboda haka mu matsalolin arewa su matsalolin mu su ne gwamnonin mu. Wayannan gwamnonin wallahi tallahi ba su buƙatar talaka ya sha iska ko da kankani. Hatta wannan iska da muke hatta wannan iska da muke shanya, inda ce wannan iska ta ce wallahi da kulle ba su ba mu ba.
Habu Oga.
Na ya ta
Habu Oga, muna godiya ƙwarai da gudunmuwarka.
yau ina ma babu fatan ma da Allah Ubangiji ma Allah ya kawo mana shugabanni wanda su tausaya mana, ba irin wannan shugabannin da suke mana bulala ko da yaushe ba.
To
Za shi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
muna godiya Habu Oga da wannan gudunmuwa taka da lalubo sauran wasu, amma za ka ji bayanan da ya ga wani kira ya shigo. Hello. Hello. To ambassador, bari in fara da magana ya Alhaji wannan Habu Oga da bai daga jihar Katsina. Ya ce wani abun ban haushi, gwamnonin arewa nan masu ma ba su da bakin magana. Saboda ina kuɗaɗen ƙananan hukumomi in sun hana yanzu shugaba Tinubu ya rawa gaban hantsi, su ina kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ake ba su?
To abin da nake so ka gane iyatawa, su shugaban local government na ƙananan abin nan jihohi ba a ba su kuɗin ne?
Ana ba da.
Me suke da kuɗin?
Ƙananan hukumomin ai ba kuɗin ba su zuwa can, kuɗi suna hannun gwamna.
A'a, to me yasa ba su yi magana ba?
To su gwamnonin ko ƙananan hukumomi?
Ba zaɓen su aka yi ba? Kananan hukumomin.
Kana to kai ƙasar nan kake, ka san kuma yadda ake tafiyar da ƙananan hukumomi.
A to abin da nake so ka gane, duk wani ƙananan hukumomi da za a ɗauki kuɗin shi ba za a bashi ba, kuma yana zaune ya shiru, ai dama shi inda na kan shi ba na jama'a yake ba.
To ba ga yanzu yadda ake zaɓen ƙananan hukumomin ba ya sha bamban ne da naɗin hakimai.
Eh, ba bambancin. Ai duk dama wanda zai rai karɓa wannan abu ma ya ce a ɗauki hakkin jama'a ba shi ya shiru ya zo na shi ma dama ba shi da gaskiya, kashi yake dubawa.
To shi ma ka ji abin da Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kwantagora ya ce duk da haka gwamnonin nan da Tinubu ya tashi gabatar da wannan ƙudurin Da ya gabatar yadda ya masu wani shirin daban, kamar yadda ya cire tallafin man fetur ya ce zai kara masa nasa suka shiru, wannan ma da ya zo ya wuce.
Eh, A to, abin da ke so ka gane, idan aka zo maganan gaskiya, ya kamata a yi maganan gaskiya, ko ba haka ba? Mu arewa ba mu da kamfanonin za a cire wannan abin. Shine da kawai suka wannan abin sun kyauta.
Ko ma ta yaya ne da?
Ko ma ta yaya sun kyauta. To wani kaso za a ba su da ba shi da komai? Ai ba su da mashinin. Abin da ake magana yanzu ai babu ne. Bai kamata a yarda da wannan abin ba. Ba ka ji Abdulkadir Musa abin da ya ce ba? Ai dama hikima ne na gaya maka wannan abin.
Hikima ce ta duk inda ke da kamfanin su ƙwace kuɗin su.
Shine kawai abin da ake magana.
Sun san kuma wannan kai tsaye zai rage kuɗin da ake samu.
Shine abin da ake magana. Mu babu da komai.
To kuma akwai dabara ɗaya ta Turawa, sun ce consumption ɗin ma in an kera Coca Cola a Lagos, mafi yawanci inda za a shanye shi kira arewa za a shanye. To ko mu da muka aka kawo mu kwalaban nan wurin ba a ba mu komi kenan.
To ai ba zai ba ku tax tunda ba ku ne kuke ba. Ai kamfanin za a biya. Kamfanin za su shirya taxin. A wajen kamfanin za a karɓa, ko ba wajen ku masu sha ba.
Shi kenan tsarin masana sun bayyana cewa kamar jiha biyu zai raya, daga Lagos sai Port Harcourt.
Shine kawai abin da ake dama niyya. Kuma Lagos zai dama nashi ne. Kuma abin da ke son gaya maka, kar ka karanta da magana ba, akwai maganan abin da ya faɗa. Maganar shiru na shugaba ba, wane ne ya faɗa?
Yin shiru a Alhaji Ahmad Sarkin Karu.
Sarki ba shi ba.
Shi Abokan Dan Hausa ya ce mataimakin shugaban kasa na shiru da bakin shi.
Eh, shirin nan shine mayar da wannan abin. To ai maganan shiru da aka yi, maganan jirgi, maganan kan shi ba maganan kasa ba. Me yasa bai fita ya magana akan cewa ga abin da yake tafiya ba? Kana matsayin babba, ba zai yi ka ce dole sai ai maka abu kaza ba. Duk inda shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa zai tafi, idan ya je wajen ko kuma taro ne ko kuma komai ne, shugaban kasa ya ce, ba ni na ce ba. Shi ya dan age ne.
To amma wai kan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, shi mataimakin shugaban kasa ya shiru da bakin shi. Shi Alhaji Ahmad Sarkin Karu ya ce kamar haka shine ya fi dacewa, saboda yanayin ya ce ana shiga fadar gwamnati wai sun kewaye, an je an nemi ma a yi maganganu daban-daban a cewa shi ga gashi gashi, ban sani ba ko magana ta zo maka.
A to haka ake magana, ka gane ko? Ai ina ga maka wa mu mutanen arewa wannan shine aikin mu.
Haka aka samu suka kewaye suka ce wa shugaban
Sai yiwu mu mutanen arewan yanzu shugaban kasan ba in arewa ƙarƙashin shi.
A da su Su ma fi yadda da su.
wanda suke tare yanzu haka. To su me suke cewa? Su da suke bacci ne yake raba su. Su me suke cewa mutane arewa?
Ba abin da suke cewa.
Ba abin da suke cewa. Shi ba dan ake ne, ka je waje kaza ka ce musu kaza.
Yanzu ka ko da za a gabatar da wannan kudirin da ya tafi yana London, dan arewa ne ɗaya tilo ya je ya same shi.
Shi ne abin da To abin da ke so ka gane, shi fa dan ake ne, ka je ka ce wa ne kaza.
shi kuma daga can suka tafi Faransa.
Ya je ce mai gida ya ce in gaya maka kaza.
A madadin shi ambasada Dr. Abba Sharif Madu, mataimakin shugaban ƙungiyar sake arewacin Najeriya da muka ƙarshe da shi a cikin wannan fili, ni Yahaya Hassan Iyata da jagoranci filin ke cewa mu yi juma'a lafiya.